Ɗan uwa, kar ka tsokano tashin hankali. Ɗan uwa, kar ka yi burin tashin hankali. Ɗan uwa, kar ka yi fatar tashin hankali. ‘Yan uwa, kar mu tsokano fitina. Abinda Allah ke ga mana shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron tsokano fitinar da idan kun tsokano ta ta taso ba ta ritsa da waɗanda suka taɓo ta su kaɗai, takan game kowa da komai ne. Mu dai kalli abin da ke faruwa a Najeriya a yau, mu kalli fitinar da ta kunno kai a yau. Wasu ne 'yan tsiraru suka cinna ta, an kuma san ko suwaye tun farkon fari lokacin da suka fara abin da an taka masu burki da abin bai ji haka ba, da abin bai kai haka ba. Ɗan uwa, ‘yar uwa, ‘yan uwa, mu guji fitina, mu ƙaurace ma fitina, mu guji tashin hankali, mu ƙaurace ma tashin hankali. Mu dai halin da muke ciki a arewa ma ya ishe mu, ba mu buƙatar ƙari. Wannan yanayin da muke ciki ya isa, ba mu buƙatar ƙari. Zanga-zanga ba taka bace kai mumini. Zanga-zanga ba taka bace kai mumini. Zanga-zanga ba taki bace ke mumina. A'a, a'a, wallahi kuma tallahi kana da Allah da yafi ƙarfin mai ƙarfi duk ƙarfinsa. Ka je ka gaya ma Allah buƙatar ka ce ni da shi an danne ma haƙi, kaga in Allah bai karɓar maka ba. Mu yi hattara ‘yan uwa, kar mu shiga zanga-zangan nan, ba mu da alaƙa da ita, ba tamu ba ce. Idan ana maganar take haƙi, nawa aka take ne? Idan kana maganar an danne haƙi, nawa aka danne? ‘Yan uwa, mu yi hattara. Allah kaɗai sai iya inda abin nan zai tsaya. Asarar da aka yi ta rayuka da dukiya, Allah kaɗai san iya adadin abin ta kowane ɓangare. Kuma tun ana abin da gwamnati ya rikici ya kuma wani abu daban, ya kuma mene wani abu daban, yana nema ya zama shi ba ƙabilanci ba, shi ba addini ba. Idan aka dole kuma idan ta tafi tafiya ta tafiya ba ɗau mataki ba, abin zai iya kuma rikici na addini, saboda ai abin ya fi ƙarfin ƙabilanci. Idan aka ce rikicin ƙabilanci ne, abin ya ma Hausawa yawa, saboda a ƙasar ya Inyamurai ana yi, in sun ce za su yi faɗa da wa za su yi faɗa? Da Hausawa. A ƙasashen Yarbawa ana yi, idan za su faɗa da wa za su yi? Da Hausawa. Ka fahimci abin? To ƙarshen abin zai koma addini. Idan ko abin ya koma addini, asalinsa Allah zai kalla. Asalin menene tushen, wa ya farar da fitinar, kuma menene dalilin faruwarta? Akwai waɗanda suka taka rawa wajen asasoro wannan fitinar, isu ya kamata a gwada ma duniya cewa doka na nan, a kamo su, a ladabtar da su, a hukunta su. An san ko su waye. To abinda kuka farar ga abinda ya zama, wane ne asalin faruwar abin? Ku ne. To ku ya kamata a ladabtar. Gobe ma sai ku ƙara. Ai idan ne da gaske ne ka nemi izini za ka yi zanga-zanga, an baka dama ka fito, to idan ka zo ka fara kaga tafi ƙarfinka, to janye jama'a ka koma gida. To amma kai ka je ka ba da rubuta cewa za ka yi, an kuma yi da ka yi, ka fito ka jawo jama'a sun fito, kuma ka rasa za ka yi da su, ka sulaye ka koma gida. Akai ya kamata a kamo a hukunta. Duk wanda ya ɗaure masa gindi shi ya kamata a hukunta. Abin da ya kamata kenan. In ana buƙatar a yi adalci, to a kalli suwaye suka assasa abin. ‘Yan uwa, ina jin hankalin matasa. Abin da waɗanda ya fi shafa matasa ne. To ka yi hatara, in dai kana da sauran son rayuwarka, to kar ka shiga wannan zanga-zanga, ba taka bace. Idan kana da sauran buƙatar ‘yan uwanka da danginka, to kar ka shiga. Idan kana da sauran buƙatar ɗan jarin da ka fara renansa ya fara ƙwari, to ƙaurace. Wallahi idan ka shiga wannan, Allah kaɗai san abin da za ka rasa. Ba abin a faɗa muku abin da ke faruwa ba ne a fito zahiri, amma za a haska cewa akwai ababen da ke faruwa, amma haƙiƙanin abin da ke faruwa sai wanda ya gani. Muna addu'a Allah ta'ala ka takaita mana. Allah ka takaita abin. Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka sauƙaƙa abin. Muna da ƴan uwa suna can, suna da ƴan uwa suna nan. Ka gane ai? Muna da mene? Ƴan uwa suna can, su ma suna da ƴan uwansu suna ina? Suna nan. To abin in aka ce za a yi ramuwar gayya, abin ba zai kyau ba. Muna dai addu'a Allah ta'ala ya sa mana mafita. Allah ya takaita wannan rikici. Allah ta'ala ya janye mana shi. Allah ka sa 'yan Najeriya su fahimci ainihin abin da ake so a kawo cikin ƙasar.
Akwai makirci, akwai makirci, akwai kulli, akwai shiri, akwai makarkashiya, akwai lauje cikin nadi. Kai tun da ganin farkon zanga-zangar, kaga irin abinda masu zanga-zangar ke ci na abinci, kaga irin ruwan da suke sha, kaga irin kaji alaji, kaji da naman shanu da jollof rice alaji, da take away, da Mirinda, da Coca-Cola, da Swan water, faro pe alaji, shine fa ruwan da suke sha masu zanga-zanga. Ina suka samu kuɗin? Wa ya sa su? Wa ke ba su? Idan dai da gaske matasan da ke wurin ne ke haɗa wannan kuɗin hatsi wannan abincin, ashe suna da abin da za su riƙe kansu. Allah sa an gane abin da nake nufi. Hukumomin tsaro, hukumomin tsaro, hukumomin tsaro, abin ya fi shafar ku, don ba abin da zai faru face da masaniyarku. Amma inda gizon yake saƙar shi ne, kai jami'in tsaro za ka je ka ga matsalar, za kuma ka ɗauko bayani a rubuce, za ka kawo ma jagororinka a rubuce cewa ga abin da ke faru, amma ke ɗaukan mataki. Wannan ita ce matsalar ƙasar nan. Da bayanai na sirri da hukumomi suka samu tun farko sun ɗauki mataki a kansu, wallahi da ba kai haka ba. Manya-manyan ma'aikatan gwamnati an ƙona, manya-manyan wurare na kasuwancin al'umma an ƙona, manya-manyan wurare ababe na neman abinci na rayuwar al'umma an ƙona, kasuwanni babu, motocin al'umma an ƙone, duk da niyyar mai wai zanga-zanga. Zanga-zanga da can aka fara kudu kayya kayya, sai kuma rashin hankali ya tashi na arewa, su mu ma bari mu tashi mu yi tamu. To amma su yan arewa da suka ga abin ya fi ƙarfin sai suka mai da faɗan wasa, sai suka janye tasu. To ka kalli abin, idan ka kalli da ake kashe rayuka, duk wanda zai ce maka ba kashe ba ƙarya yake, kowaye. An kashe rayuka, Allah kaɗai kuma ya san adadin rayuwar da ta salwanta a wannan rikicin. Kaga an bi mutum haka kawai da gatari da masassabi da ota da gora, ana dukansa ana saransa, ya kai ƙasa a sa wuta a cinna masa. Ina za mu? Me ake nema ne? Ina hukumar? Wallahi akwai waɗanda ke taka rawa a wannan matsalar, su ya kamata a gwada musu cewa ba sa iyawa. Allah ka sa mana mafita. In uwa mu ƙaurace mafitina, kar mu tsokano fitina, mu ji tsoron taɓo fitina. In ta taso ba mu da muka tsokano ta kaɗai za ta ritsa da mu ba, a'a, hadda wanda bai ji ba bai gani ba.